Mu sani cewa ‘yan uwa, wata da zai kama na al-Muharram wata ne da yake cikin watanni masu alfarma, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa afdalus siyami ba'da Ramadan shahrullahi al-Muharram. Mafificin azumi bayan azumin watan Ramadan shine watan Allah al-Muharram. Saboda haka azumi a cikinsa yana da falala, musamman kuma azumin Ashura, azumin Ashura wanda ya tabbata a cikin Sahih Muslim. An tambaye Annabi sa hadisin Abu Qatada ce an tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam game da azumin Ashura, ya ce yana kankare laifin shekarar da ta gabata. Haka muna buƙatar Ubangiji ya kankare mana abin da muka yi a baya, kada mu bari wannan lokacin ya wuce ba tare da mu azumce shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu Yahudawa suna yin wannan azumin a Madina, ya tambaye su, suka ce ai wannan yinin ne Allah ya tsirar da Annabi Musa alaihi salam da mutanensa daga Fir'auna. Annabi Musa ya azumci wannan rana domin godiya ga Allah, don haka muke azumin sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu ahaqqu bi Musa minkum fasamahu wa amara an-nasa bi siyamihi. Shi mun fi ku cancantar Annabi Musa ya umarci yayi azumi ya kuma umarci a azumce shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son saba Yahudawa, saboda haka ya ce a shekararsa ta ƙarshe da yayi azumin ya ce la in ishtu ila qabilin la in ishtu li qabilin la asumanna at-tasi, in Allah ya kai ni baɗi to zan yi azumin tara sannan in yi goma. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kai wannan lokaci ba, Allah subhanahu wataala ya karɓi ransa, ya zama sunna ce gare mu idan mun tashi mai azumin Tasu'a shine tara, mai azumin Ashura, wannan shine yafi falala. Idan baka samu yin taran ba to kada ka bar goma, amma ba a azumta tara ba a azumci goma ba, don goman shine asali. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba shine domin sabawa Yahudawa. Akwai hadisin Abdullahi dan Abbas da ya zo cewa ka azumci a ranar 9 da 10 da 11, to wannan bai inganta ba. Abinda ya inganta ko dai ka azumci goman shi kadai ko ka azumci 9 da 10, wanda wannan shine yafi falala. Allah subhanahu wataala ya samu dace.